الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yammacin na Litinin wanda ya dace da 27 ga watan Almuharram, watan farko a jerin watanni na kalandar musulunci a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 1 ga watan 5, watan Bature, watan Mai a wannan shekara ta 2000 miladiyya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Jiya idan ba a manta ba, babu na ƙarshe da muka karanta babu ihya'il mawati. Yau kuma za mu tashi babul waqfi, wannan kuma shine darasi na 78. Babul waqfi, wannan babi ne da zai magana dangane da hukunce hukuncen wakafi, ko da a Hausa galibi haka malaman mu suke cewa wakafi. Menene alwaqfu a larabci? Shine alhabsu, kame abu ko tsare abu dan wani amfani. Amma a shari'ance idan an ce alwaqfu shine habsu malin yumkinu al-intifa'u bihi ma'a baqa'i ainihi, habsu malin yumkinu al-intifa'u bihi ma'a baqa'i ainihi bi qat'i at-tasarrufi ala masrafin mubah. Wato abinda ake nufi da wakafi shine mutum ya iyakance wata dukiya, ya tsare wata dukiya cewa a yi ta amfani da a iya amfanuwa da abin nan da abin da ya resantu daga gare ta, amma asalin tana nan a tsare. Kamar ya gina ɗaki, a iya amfanuwa da ɗakin wajen shiga don ya kare mutum daga ruwan sama ko ya kare mutum daga zafin rana, amma a bar ɗakin a yadda yake, kar wani mutum ɗaya ya mallake shi. Shi ɗakin nashi ne, ya sa wakafi, amma amfanin ya sadaukar da shi ga waɗansu jinsi na mutane. Kamar rijiya, ya ce a sha ruwanta, a bar ramin yadda yake nasa ne, ya sa shi a matsayin wakafi, amma amfanin ruwan kowa ya ja, kowa ya sha. Kamar titi da sauransu, duk wannan shine ake kira da suna wakafi. Ko ya gina makaranta, ya ce ya bayar da ita wakafi. Abin nufi, ‘ya'yan musulmi su zo su amfana da ita wajen karatu cikin ajujuwanta, ta fita daga mulkinsa, ba halin washe gari ya bayar da ita kyauta, ko bayan mutuwarsa magada su gada, ko ya ce zai sayar dan ya riga ya sa ta wakafi, ba mai mallakar ta cikin mutane, amma amfaninta jama'a na iya cin amfaninta. Irin wannan shine ake kira da suna wakafi. Za mu ciro wani abu na hukunce hukuncensa, amma bayan mun gama hadisan da ke ciki, dan mu kara fito da abin fili insha Allah daga wani littafin. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: idza mata ibnu adam inqata amaluhu illa min salat: sadaqatin jariya, aw ilmin yuntafa'u bih, aw waladin salihin yad'u lahu. Wani hadisi an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah shi kare yarda a gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: idza mata ibnu adam, idan dan adam ya mutu, in qata amaluhu, aikin sa gaba ɗaya ya yanke, aikin da yake na yau da gobe na neman lada, to ladan ya riga ya yanke daga lokacin da ya mutu. Abin da ya samu baya ya samu, nan gaba kuma babu wani sabo da zai biyo baya. Illa min salasin, sai dai ta daga ayyuka guda uku ne kadai wanda zai ci gaba da samun lada ko da bayan mutuwarsa. Na farko, sadaqatin jariya, sadaka wadda take gudana. Abin nufi, mutum ya yi wata sadaka wadda amfaninta ya ci gaba da dorewa ko da bayan mutuwarsa, wanda wannan sadaka jariya din ita ce wakafi. Ka iya ce mata wakafi, ka iya ce mata hubusi, ka iya ce mata sadaka jariya, duk abu ɗaya ne. Mutum ya gina masallaci, ana ta sallah ciki, ana ta karatu ciki, ko da bayan mutuwarsa da shekara 100 lada na zuwa cikin, lada na kai masa a kiyama, ana ajiye masa ladansa. Mutum ya gina makaranta, ana ta karatu, yana ta samun lada ko da bayan mutuwarsa da shekara 100. Mutum ya haƙa rijiya, ana shan ruwa, mutum ya dasa itaciya, ana amfanuwa da inuwarta ko ƴaƴanta, duk amfani na kaiwa gare shi. Ita ce sadaqatin jariya. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimi da ake amfanuwa da shi. Mutum ya karantar da mutane addinin musulunci, yayin da duk mutane suka yi aiki da abin da ya karantar ɗin nan, ana ba shi lada ko da mutum bayan mutuwarsa. Ballantana ya yi wallafa, ya rubuta littafi na addini, ana ci gaba da amfanuwa da shi, yana ƙara samun lada, irin yadda Ibn Hajar ke samun lada da wannan littafin a kowane yammaci muka karanta shi, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, dan shi ya tattara hadisan da suke ciki. To haka dukkan wani malamin addini da yawa addini hidima a kowane fanni daga cikin fannonin addini, fannin tauhidi, fannin tafsiri, fannin hadisi, fannin fiqh da sauransu, abinda duk ya rubuta ana amfani da shi, to zai samu lada har ya zuwa ranar tashin kiyama, matuƙar za a yi ta amfani da shi.
Aw waladin salihin ya da'u lahu, ko idan mutum ya bar da nagari ya da'u lahu, wanda zai masa addu'a ko da bayan mutuwarsa. To da aka ce waladin salihin, da nagari, kar wani ce to ai wani da ya rasu bai bar kowa ba sai yan mata, wato kuma gashi hadisi ya ce waladin salihin ya da'u lahu. To lafazin walad a larabce yana gaskatuwa akan namiji da kan ko mace. Namiji ana ce masa walad, mace ma ana ce mata walad. Amma idan ana so a tantance namiji kadai sai a ce ibn, namiji kenan, ɗa namiji. In mace ce kuma kadai bint. Amma idan ka ce walad, shamilun lizzakari wal unsa, ya shafi mace ya shafi namiji. Shi yasa Allah ce yusikumullahu fi auladikum, Allah na muku wasici cikin me? Auladikum, ƴaƴan. Kaga ba za ka ce ƴaƴa maza ba ne kawai ake nufi, domin mata ma suna cin gado. Domin ya ce lizzakari mislu hadhil unsayayn fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisfu. Da an-nisa da wahida da al-unsayayn dukkanin su dakhilun fi musammal aulad al-madhkur fi bidayati al-aya yusikum Allahu fi auladikum. Da haka kenan idan mutum ya bar ya mace tana masa addu'a, haka abin zai same shi, kamar yadda in ya bar ɗa namiji yana masa addu'a, haka abin zai kai gare shi. Aw waladin salihin yad'u lahu. Wani hadisi Imamu Muslim ne ya ruwaito shi. وعن ابن عمر رضي الله عنه قال أصاب عمر رضي الله عنه أرضا بخيبر، فأتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم يستأمره فيها، فقال: يا رسول الله، إني أصبت أرضا بخيبر لم أصب مالا قط هو أنفس عندي منه. قال: إن شئت هبست أصلها وتصدقت بها. قال: فتصدق بها عمر أنه لا يباع أصلها ولا يورث ولا يوهب، فتصدق بها في الفقراء وفي القربى وفي الرقاب وفي سبيل الله وابن السبيل والضيف، لا جناح على من وليها أن يأكل منها بالمعروف ويطعم صديقا غير متمول مالا. متفق عليه واللفظ لمسلم. وفي رواية للبخاري: تصدق بأصلها لا يباع ولا يوهب ولكن ينفق ثمره. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da gare shi. Abdullahi dan Umar ya ce asaba Umaru radiyallahu anhu ardan bi Khaybar. Umar dan Khattab yayi dace ya samu wata makekiyar gona a Khaybar. Idan an ce ard, kasa kenan, amma akan faɗi ard a larabce ana nufin floti, akan faɗi ard kuma ana nufin gona. Jerin kalmomin da kalman ard ta zo shi zai fayyace maka ma'anarta. Asalin ma'anarta ard kasa kawai, lillahi mulku samawati wal ard, kasa kenan. Amma za a ce ard, indi ardun, ya zanto ina nufin ina da gona, ko indi ardun, ya zanto ina nufin ina da plot, ina da fegi, ina da fili a wani wuri. To Umar dan Khattab ya samu wata gona a Khaibar. Fa ata annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya zo wajen Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi, yasta'miruhu fiha, yana neman shawarar Annabi fiha cikin lamarin wannan gona tashi, me ya kamata yayi da ita? Shin yayi noma, ya noma ta ya samu kuɗi, ko ya bayar da ita sadaka ya samu lada? Cikin wanne ya fi? Annabi ba ni shawara, kamar yana neman shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne. Faqala, ya ce, ya Rasulullah, inni asabtu ardan bi Khaybar. Yace ya manzon Allah, na samu wata makikiyar gona a Khaybar, lam usib malan qattu huwa anfasu indi minhu. Yace ban taba samun wata dukiya ba tun da nake, shine qattu, tun da can ban taba samun wata dukiya ba, huwa anfasu indi, dukiyar da tafi tsada a wurina, minhu, sama da wannan dukiyar da na samu yanzu ta wannan gona. Ashe mutum idan yana da gona ko baya da koko ba za a ce yana da mai dukiya. Haka in yana da fuloti ko da baya da koko ba hannu, yana da mai kenan? Yana da dukiya. Dan gashi ya ce na samu dukiya, bayan ko ba kuɗi ne wuri na gugar wuri ba, fili ne. Yace bai taɓa samun wata dukiya mai kima ba sama da wannan gonar da ya samu a Khaibar. Kala, sai manzo Allah ce da shi, in shi ita habasta aslaha, in dai shawara kake so in baka, in ka ga dama sai ka yi hubusin asalinta. Abin nufi ka ajiye gonar a yadda take, ka sa ta a matsayin wakafi, wa tasaddaqta biha, kai sadaka da ita. Ma'ana wa tasaddaqta bi naf'atiha, bi manafi'iha, sai kai sadaka da amfaninta. Gonar tana nan a ajiye, amma duk abin da aka noma a shekara ya kasance cewa kai sadaka da shi ga mabukata, ya zama hubisi kenan, ya zama wakafi kenan. An gane ko? Kala Abdullahi dan Umar ya ce fa tasaddaqa biha Umar, sai Umar yayi sadaka da wannan gonar. Abin da yake nufi, yayi sadaka da abin da ake samu na amfani a wannan gona, annahu la yuba'u asluha, ya ce gonar za ta ci gaba da zama haka, ba za a sayar da asalinta ba, wala yuras, ba za a gada ba, wala yuhab, ba.
Ba za a bayar kyauta ba. Fatasaddaqa biha fil fuqara, sai bayar da dukkan amfanin da gonar za ta kawo sadaka ga talakawa, wa fil qurba, da dangi makusanta, wa fil riqabi, da kuma cewa a yantar da bayi da amfanin da gonar ta kawo. Ar-riqab, waɗansu malamai na taƙaice shi akan bawa al-mukatab, bawa da ubangidansa ya rubuta masa cewa kawo kaza dan ka fanshi kanka, shine al-abdul mukatab. To waɗansu suna taƙaice ar-riqab cewa su kaɗai ake nufi, waɗansu suna cewa ar-riqab ya shafi bawa al-mukatab, ya shafi kuma bawa al-abdul qin, tsantsar bawan da ma ba a ce rubuta a kanka fansa ba. Ya halatta daga cikin irin wannan kuɗi a je a sayo shi a bashi yanci, a yantar da shi. Domin ar-riqab din jam'i ne na kalmar raqaba, ar-raqaba kuma ita shine wuya. To akan ambaci wuya ana nufin dan adam gaba ɗaya, don wai idan ba wuya ba dan adam, ko ba haka ba? Ar-riqab wato su ne bayi. Wa fi sabilillah, haka kuma ayi amfani da wannan gona ko abin da gonar ta kawo fi sabilillah wajen yaki, wajen ɗaukar kalmar Allah. Wa min sabil, haka kuma da bayar da tallafi ko agaji ga waɗanda suke matafiya guzurin su ya yanke, wa dhaif, da baki waɗanda suka zo gari za su zauna dan neman ilimi har su tafi ko dan wata manufa wadda shari'a ta yarda da ita. La junaha ala man waliyaha, a irin wannan hali, a irin wannan yanayi, la junaha, babu laifi, ala man waliyaha, bisa ga wanda ya jibinci lamarin wannan gona, an ya kula minha bil ma'ruf, ya ci daga cikin ta bil ma'ruf, ta hanyar da dace a shari'ance. Tunda shi ya bayar da gona ya tafi, irin da za a shuka na farko ya riga ya bayar, to shikenan yanzu wani ne zai ci gaba da gudanarwa. To wanda ya ci gaba da gudanarwa leburanci yake, idan aka sayar da amfanin gonan sai a ga menene daidai abin da ya dace a baiwa wanda ya aiki irin nashi, sai a bashi daga ciki. Shi amfanin sa kulawa da gonar ya zama shine aikin sa. An gane ko? Wannan babu laifi an ya kula minha bil ma'ruf, ya ci daga cikin abin da gonar ta samar ta hanyar da ta dace ga shari'a. Wa yut'ima sadiqan, babu laifi kuma shi a matsayin sa na mai kula da gonar ya ciyar, ya bayar kyauta ga wani abokinsa, amma gaira mutamawwilin malan, ba wanda ya zo dan ya kudance ba, ya zo ne lokacin tumu yayi sai ce kai gashi ko wannan gona amfani ya fito, ja ko kana sha'awar tumu in karyo ma ko kai ko kaza ko kaza, sai ka karya ka bashi. Ko mangwaro ne, kai lalle mangwaro ne yayi kyau, ja ko kana sha'awa ka dan sha, sai ka dan fuffuzgo masa wanda zai sha ya tafi. Amma ba ka bashi kwando biyu kwando uku bai je sai ya samu kuɗi, a ba za ka yi haka ba, sai dai ya saya. Amma in dan wanda zai sha ne, wannan an baka dama kai wannan karamcin cikin dukiyar wakafi da kake kulawa da ita. Kun gane ko? Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Wal lafzu li Muslim, amma wannan lafazin na Imam Muslim ne. Wa fi riwayatin lil Bukhari tasaddaqa bi asliha, a wata riwaya ta Bukhari Abdullah da Umar ya ce sai Umar yayi sadaka da asalinta, la yuba'u wa la yuhab walakin yunfiqu samara. Yace ba za a sayar ba, ba za a bayar kyauta ba, amma dai wato ainihin za a ciyar da amfaninta. Amfanin da ta kawo shine abin da za a baiwa mutane waɗanda aka iyakance aka ce a ba su. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Umar ala sadaqa. An karbo hadisi daga Abu Huraira, Allah shi kare yadda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura Umar dan Khattab ala sadaqa, ya wakilta shi wajen fitar da sadaka. Hadisin yana da tsawo, amma abin da yake da alaka da babin shine malam zai kawo. Da ya ce alhadis yana nufin hadisi har zuwa ƙarshen sa. Wa fihi, cikin sa abin da yake da alaka da babin, manzon Allah sai fa amma Khalidun faqad ihtabasa adra'ahu wa a'tadahu fi sabilillah. Yace amma shi Khalid ibn al-Walid, kar ku ga cewa yana da dukiya bai bayar da zakka ba, a'a, faqad ihtabasa adra'ahu, ya ce ya riga yayi wakafin dukkan sulkensa na yaki da yake da shi, wa atadahu, da makaman fada da yake da su, ya riga yayi wakafin su fi sabilillah, cewa ya bayar da su sadaka fi sabilillah. Ma'ana duk wanda zai je yaki ya zo ya ɗauki sulken, in ya dawo ya kawo baitul mali ya ajiye. Duk wanda zai je yaki ya zo ya ɗauki takobin ko bindigar, in ya dawo ya kawo baitul mali ya ajiye, gobe in wani zai tafi shi ma ya ɗauka, daga nan har zuwa lokacin da za su kare. Kaga yayi wakafin me kayan fadansa. An fahimta ko? Wani hadisin daban wanda yake da alaka da wannan babi, amma ya dan yalwata harshe. Manzon Allah ya faɗa babai masu tsawo, na ciro mana shi, na rubuta shi kamar ta'aliki. Ibn Majah ya rawaito shi. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna mimma yalhaqul mu'mina min hasanatihi ba'da mautihi. Sanadai yana daga abin da ke riskar mummuni daga cikin ayyuka kyawawansa ko da bayan mutuwarsa, ilman allamahu wa nasharahu, wani ilimi da mutum ya yada shi ya koyar da shi ga mutane, ko da bayan mutuwarsa lada na kaiwa gare shi. Wa waladan salihan tarakahu, da.
Da ɗa na gari da mutum ya bar shi yana masa addu'a, mace ko namiji, ladan na kaiwa gare shi. Wa mushafan warrathahu, ko Qur'ani mutum ya gadar da shi, ya sai adadin alqur'anai ya kawo masallaci ko ya kai makaranta, ya ce ai ta karatu da su. Bai halatta wani ya ɗauka shi kadai ya ajiye a gida ba, a ajiye su a masallaci, duk wanda ya zo yake sha'awar karanta ya karanta ya bar shi a wajen. To ko da za a yi shekara 100 ana karantawa, to yana da ladan shi duk lokacin da aka karanta. Shin sawa'un ya kawo Qur'ani ne, ya kawo Riyadus Salihin ne, ko Bulugul Maram, ko Bukhari, ko Muslim, ko Muwatta, duk abin da yi na littafin addini. Aw masjidan banahu, ko wani masallaci da mutum zai gina. Yanzu wanda ya gina wannan masallaci yana da falalar dacewa da lada duk lokacin da muka yi sallah ko karatu cikin wannan masallaci. Haka kuma kowane masallaci daga cikin masallatan duniya da mai shi ya gina shi bisa ga kyakkyawan niyya. Aw baitan libni sabili banahu, ko mutum ya gina gida dan saboda baki. Matafiyin da ya zo zai wuce, guzuri ya yanke masa, ka ce ga gida nan na gina shi hawa biyu, sadaka fi sabilillahi, waqafi fi sabilillahi, baya cikin dukiyata, ko da bayan na mutu baya cikin kayan gado, ba za a bar kita ba, za a raba ba, amma duk bakon da ya zo ya je ya sauka ya adadin kwanan da zai yi tafi. Ba wanda ya sai kori ba kawai dan ya je sai zauna a ciki, yayi ta zama duk zaman da zai shi kuma ana ba shi lada. Dole dai yayi ta zama ya zama zaunau, wata rana ba zai mutu ba, sai wani kuma ya ci gaba da shiga kuma yana amfani da shi. Sai kuma ya ce au naharan ajrahu, ko wata korama da mutum ya gudanar da ita. Ruwa ya zo ya wuce ta kusa da garin ku, gulbi ya yi nesa da inda gonakin mutane suke, suna son noman rani. Kai kuma kana da dukiya, sai ka zo ka biya kuɗi, ka haɗa kai da wani kamfani, suka zo da grader, suka zo da katafila, suka zo da menene, suka yi wa wannan ruwan wata karamar hanya da zai biyo har ya zo gonakin mutane, ka ce ka yi haka sadaka. To tsawon shekarun da ana amfanuwa da wannan ruwan, tsawon shekarun da za a yi ana rubuta maka lada ne ko da bayan mutuwarka. Dan Allah, idan aka fahimtar da wannan, al'ummar musulmi ba za ta rayu ba idan an fahimci wannan. Ayyuka ne na neman lada ga sunan gurin masu tarin yawa, manzon Allah ke bayanin su. Aw sadaqatan akhrajaha min malihi, ko wata dukiya sadaka da ya fitar da ita daga cikin dukiyarsa, fi sihhatihi, a halin lafiyarsa, wa hayatihi, a halin rayuwarsa, yalhaquhu min ba'di mautihi, wannan ma zai kai gare shi ko da bayan mutuwarsa. Ashe wannan ya nuna kada sai mutum ya zo dab da mutuwa ya ce zai fitar. A lokacin nan ba za a yadda ba, dan akwai tsammanin kana so ka yi kyashi ne ga masu cin gado, shi yasa sai a ki karɓa. Amma in kana cikin koshin lafiya, kana cikin karsashi, sai ka ɗauka ka fitar, kowa ya san ba kyashi kake wa masu gado ba, sadaka ce ka so ka yi da dukiyar ka, ba wanda ya tsaya naka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa mafi kyawun sadaka ita ce sadakar da mutum ya bayar, an tasaddaqa wa anta sahihun shahihun ta'mulu al-ghina wa takhsha al-faqra. Ka bayar da sadakar kana cikin koshin lafiya, kuma kana cikin jin gardin dukiya din, kana da kwaɗayinta, lokacin sai ka cire ka yi yaki da zuciyarka ka bayar. Ka fi kowa jin tsoron talauci, ka fi kowa son wadata, a lokacin za ka yi yaki da zuciya sai ka bayar. Manzo Allah ce wannan sadaka ta fi komai lada. Sai ka yaki da zuciya. Wa man yuka shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. To sai ka yaki da zuciya. A wani hadisi ce kada mutum ya bari hatta idza balagatir ruhul hulqum, har sai rai ya zo makogaro, sai riƙa ce abawa na kaza, abawa na kaza, kaza abawa ne zai wasiya. Maza Allah ce wa kad kana li fulanin kaza wa kaza, tun kafin ka karasa dama kaza da kaza din ya zama na wane, su ne magada. Yanzu ko ka bayar ba za a karɓa ba, ko ka bayar ba za a karɓa ba. To a taƙaice kaga waɗannan hadisai suna mana magana game da wakafi. To amma ga waɗansu ɗan bayanai da ke cikin littafin al-mulakhas al-fiqhi da na ga ya dace in karanto masu nasu kai tsaye muji. Bayan hadisan manzon Allah da suka kwadaitar game da wakafi, Jabir dan Abdullahi ya ce lam yakun ahadun min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zu maqdiratin illa waqafa. Ba wani mutum cikin sahabban manzon Allah wanda yake da wadata ko yaya take, face sai an duba tarihi ya taba ajiye wata dukiya a matsayin wakafi, ko gona, ko masallaci, ko ɗakin karatu, ko gidan marayu. Ba a taɓa samun wani cikin sahabbai ba da yake da iko face sai ya ajiye dukiya a matsayin wakafi. Wa qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce wala khilafa bayna al-a'immati fi tahbis al-qanatir wal masajid. Yace ko saɓani babu cewa a iya hubusi wakafin masallatai da kuma gidaje. Waqtalafu fi ghairi zalika, in kaga an yi saɓani to cikin waɗansu al'amura ne yan kanana haka. To sai sharuɗa da ake buƙata wajen yin wato ainihin wane ne ya kamata ya yi wakafi. Wa yushtaratu an yakuna al-waqifu ja'iz at-tasarrufi bi an yakuna baligan hurran rashida, fala yasihhu al-waqfu min as-sagiri was-safihi wal-mamluk. Wanda zai bayar da wakafi na dukiyarsa ana sharɗanta cewa lalle ya zanto cikin mutanen da shari'a ta halatta musu yin tasarrufi a dukiyarsu. Yaushe ne ko shari'a ta halatta maka yin tasarrufi a dukiya? In mutum ya zanto baligi, kuma ya zanto mai hankali, kuma ya zanto kintsatsai. Baligi kaga yaro ba zai yi wakafi ba kenan. Mai hankali kaga mahaukaci ba zai yi wakafi ba kenan. Kimtsatse, wawa, gaula, Wanda bai san ciwon kansa ba, ba za a ce wakafi ba a dukiyarsa. Sannan kuma bayan haka mutum ya kasance kuma ɗa ne, wa an yakuna hurran, ya zanto ɗa ne. Domin wanda yake bawa, ai bawa da abin da ya mallaka duk mallakar ubangidansa ne, shi baya da nashi a hannunsa. To wannan shar'i da ake buƙata ga mutumin da wato ainihin zai wakafi. Sannan idan an zo yin wakafi, abu guda biyu ake buƙata. Abu na farko, kalmomi da asarri suke nuna ma'anar wakafi. Sannan abu na biyu kuma ana iya yin amfani da kalmomin da kinaya ne amma tare da niyya. Kalmomi na sarari waɗanda suke nuna kalmar wakafi a larabce sukan ce waqaftu hadal makan, na yi wakafin wannan wuri, ka nuna wani fili, ko waqaftu hadal bait, ko waqaftu hadal masjid, ko waqaftu kaza, ka nuna wuri ka ce kayi wakafin sa. To wannan ya nuna kenan. Wannan yana cikin ma'anar wannan kuma kai aiki da ke nuna haka. Ana buƙatar masallaci a wuri, an zo an ware fili, sai aka ce me za aka ce masallaci, sai ka ce to bari in gina, sai ka je ka gina, ko da baka ce wakafi kai ba ya zama wakafi, ko baka isa ka zo ka ce mana ba mu fita ba mu bar maka masallacin ka, sai mu ce a wa annal masajida lillahi, ko ba haka ba? Ba wanda ya sai kore mu daga masallacin sa inda ya gina. In kaga mutum ya kore ka daga masallaci, to irin masallacin nan da masu arziki suke gina, ai katin gida sai dan masallaci dole a ciki, wanda sai an buɗe ma gate da mota sannan ka shiga. To kaga duk lokacin da ka zo ka samu a rufe, ka ce dole a buɗe maka zaka shiga masallaci. Amma matakar mutum ya ware masallacin daga cikin rukunin gidansa, ya yi wa masallaci kofarsa daban, wurinsa daban, farfajiyarsa daban, to bai sai hana mutane zuwa ba. Ina fata an fahimta. Da ya zama masallaci ɗakin Allah ne. To kuma cewa ya zama ɗakin Allah bai mallakar kowa ba ne ba, ba shi ke nuna kuma kowa ya zo ciki kuma ya abin da ya ga dama ba. Da akwai bambanci tsakanin wancan da wannan. Akwai waɗanda suke ganin ai masallaci ɗakin Allah ne ma la ya kowa ya zo ya ga dama ya yi abin da ya ga dama a ciki. To dole idan aka ce ga masallaci ɗakin Allah, ai dole akwai masu kulawa da shi. Masu kulawa da shi ko hukumomi idan ana gwamnatin musulunci, hukuma ce za ta kula da masallaci da dukkan ɗakunan karatu, ko kuma waɗansu kwamiti na at-ta'awun alal birri wa taqwa, kamar idan gwamnati ba ta karɓi masallatai a hannunta ba. To waɗannan kwamiti su ne za su lura da masallaci wajen gyara shi, wajen tsaftace shi, samar da hasken fitila a ciki da sauran al'amura, da kuma tsara karatuttuka. To idan mutum ya zo wannan wuri ba zai ce ba ai tunda masallaci ɗakin Allah ne kawai ya zo ya kama wa'azi ba ji ba gani, sai ya nemi izini daga wajen masu masallaci. Da akwai waɗanda suke haka. Sai a zo sai an yi sallama sai mutum ya tashi inna alhamdulillah ya zazzage ku, dan kuka yi magana kuma ya ce wa annal masajid lillahi, masallaci ɗakin Allah ne ba mallakar kowa ba. Ce eh ɗakin Allah ne, amma kuma Allah ya kawo tsari a cikin Qur'ani, Allah ya kawo tsari cikin hadisi. Idan ka zo kana son kai magana sai ka nemi imam, akar maka Allah ina son a bani izini zan cewa mutane kaza. In da ma riga ya san ka kai mawazi ne ai shikenan. In bai san ka ba ko ne kai, kaga zai ji tsoron me zaka sanar da mutane, dan kar ka yada bid'a, kar ka yada shirka, kar ka yada shirme. Sai a tambaye ka me kake so ka faɗa. A ina so in yi wa'azi ne kan kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ta irin wannan ai ana faɗakarwa nan gurin, amma kuma dai ba komai, za mu iya baka minti 10 kai sauri ka karasa. Sai a lokacin nan dole malam ya tsaya ya saurare shi, dan idan ya yi barna ya tashi ya gyara. Dole sai an samu irin wannan tsari. Na faɗa haka saboda an sha samun rikita rikita, mutane su je masallacin jama'a su tayar da hankali, ko wajen itikafi, ko wajen tafsiri, ko wajen nasiha, ko wani ya kawo tashin hankali a masallaci. Hujjar sa masallaci ɗakin Allah ne, amma ya manta da cewa in ya zanto ɗakin Allah ne, ashe nan ya fi cancanta a samu ladabi da da'a da biyayya a cikinsa. Tunda ko kasuwa dai akwai sarkin kasuwa, ko tasha akwai sarkin tasha, to masallaci kuma sai a ƙyale shi haka nan kara zube ba wanda zai kula da shi. Allah gane da mu. Waɗannan kalmomi ko aiki duk suna nuna mutum yayi izini kenan. Sannan amma kalmomin da suke wato abin nan ba kinaya ne, kamar mutum ya ce na bayar da sadakarsa, to a nan sai an tambaye shi wace irin sadaka. Idan ya ce ina nufin wakafi, to ya zama wakafi kenan. Idan ya ce sadaka a'a gaba ɗaya wannan gida na bayar da shi ga wani, kaga ya zama mallakar wani kenan. Wannan wani shi kuma yana iya sayar da shi, yana iya kaza da shi. Amma idan ya ce wakafi na yi, kaga a lokacin ya riga bai zama sadaka ba. Ko da ya ce wakafi ne da talakawa, dan hujjar kai talaka ne ba za ka zo ka gama ka sayar ba, dan an ce talakawa ku duka kai da sauran talakawa. Yanzu kafin ka sayar sai ka samu izini daga dukkan talakawan duniya musulmi, wanda har kiyama ta tashi ba za ka samu wannan izinin ba. Dan ina za ka je ka tuntuɓi kowane talaka? Dole sai dai ka bar shi a haka, ka amfana da shi ka tafi, wancan ma ya amfana da shi ya tafi. An gane ko? Sai sharɗa da suke da alaka da ita dukiyar wakafi ko kuma abin da za a yi wakafin sa din, bayan mun ji sharɗi mai yin wakafin da kuma kalmomin da zai amfani da su. To wannan akwai sharɗa da malamai ke kawowa. Abu na farko, an ya kuna alwaqifu ja'iz. Wannan dama sharadi na farko shine mai wakafin ya zanto ja'iza tasarruf, wannan kenan. Abu na biyu, an yakuna al-mawqufu mimma yuntafa'u bihi intifa'an mustamirran ma baqa aini. Wannan yana da muhimmanci. Abinda zaka yi wakafin nan nasa dole ne ya zanto abu ne da zatinsa zai iya tsayawa amma za a yi ta amfani da shi. Kamar idan ka ce ka bayar da gida wakafi, kaga kangon gidan na nan tsaye amma ana ta amfani da mai inuwarsa ko rufinsa ko ɗakunansa. Masallaci yana nan a tsaye, za a yi ta amfani da abin nan ɗinsa.
Amma duk abin da ba gangan jikinsa zaka bayar ba, baya da gangan jikin da zai tsaya da kafarsa, ba a wakafinsa. Dan ba za ka zo ka ce ba na yi wakafin buhun shinkafa 10, ai ba a wakafinta ba, mutane cinyewa za su yi ba daga lokacin kuma ya kare, ko buhun gero ko buhun dawa ko buhun masara, wannan sai dai ka sadaka, amma ba wakafi ba. Amma idan ka ce na yi wakafin gona ta, ma'ana duk abin da za ta kawo, kaga wannan abu ne mustamir. Al-asl mawjud wal intifa'u mustamir. Asalin abin na nan, amfanin kuma na ci gaba baya yankewa. Amma idan ka bayar da gero, ai wannan amfanin su zai kare na da zaran an cinye. Salisan, abu na uku, an yakuna al-mawqufu mu'ayyanan. Dole abin ka ayyana shi, ka ce abu kaza, ba za ka ce ba masalan waqaftu abdan min abidi aw baitan min buyuti, na yi wakafin ɗaya daga cikin gidajena, na yi wakafin ɗaya daga cikin bayina. To wanne kake nufi? Dole ka ayyana mana. Dole ka ce ɗaya daga cikin gidajena, ina nufin gidana na unguwa kaza wanda yake kan titi kaza, lamba ta kaza, kaga ya bayyana. Amma idan ka ce ɗaya daga cikin gidajena, kana da gidaje 10, wanne za mu je mu shiga? Mu san ko wanne kake nufi ba. Ma ai shiga wannan ka ce ba shi kake nufi ba, ma ai shiga wancan ka ce ba shi kake nufi ba. Sharadi na uku, an yakuna alwaqfu ala birri. Dole abin da zaka wakafi da shi ɗin nan ya zanto aikin alheri ne za a yi da shi. Idan makabarta ce, kaga za a binne gawar musulmai ne ciki. Idan kuma gida ne, ya kasance ka wakafinsa ko ga ɗaliban ilimi ko ga talakawa ko abin nan da sauransu, kalmasajid kenan. Amma baya halatta kai wakafi kan abin da ba aikin da'a ba. Kamar mutum ya bayar da fuloti, ce ya bayar da wannan fulotin nasa don ya zanto makabartan kafirai. Kaga ya wakafi ga me? Aikin da'a ne ko aikin sako? Kaga ya zama aikin sa. Ko ce ya bayar da wannan filin nasa dan ya zanto wakafi ga wato ainihin hukumar shirya wasannin ƙwallon kafa. Kaga wannan saba Allah za a yi a wajen. Ko ya bayar da wakafi ga yan giya ko ga yan barasa ko ga yan daudu ko ga karuwai, duk wannan ya zanto a ta'awun ne Allah ismul udwan, wanda bai halatta ba. To dukkan waɗannan suna daga cikin ababen da ake kulawa da su. Abu na biyar kuma, ya zanto cewa abin nan da kai wakafin sa mallakar ka ne cikakken mulki. Don idan ba mallakar ka ba ne, bai halatta kai wakafi da shi ba. Abu na shida kuma, ya zanto wannan abin da za ka yi wakafin sa nan take za ka yi mana wakafi. Ba ka ce ba in har Allah ya kai ni shekara mai zuwa iwar haka to na yi wakafin abu kaza na ba. A'a, wannan wakafin bai halatta ba. Yanzu ne zaka ce mana gashi na yi muku wakafin kaza. To a taƙaice, wato shi dai wakafi abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske da ya kamata al'umma su kula da shi. Kuma wakafi shine ya riƙe gwamnatin musulunci tun a da, shi ke dawo da musulmai martabar su. Yanzu abin da mutanen mu suka saba shine sai su yi wakafi na gina masallaci, shikenan sai su bar shi. Ko mutum ya yi wakafi na gina makaranta, galibi masallaci ya fi yawa, ana samun ko masu yin makarantu. To amma kai bai waye ba ya zuwa yanzu cewa in yi wakafin abin da zai riƙe makarantar ko abin da zai riƙe masallacin. Na iya in gina masallaci, in yi masa fenti, in sanya fitilu da fankoki, amma idan aka ƙyale shi haka daga nan zuwa shekara 2, in ba mai kula da shi, za a zo a ga fanka inda guda 10 ce, yanzu kila tara ta lalace, ɗaya take aiki. Ƙwallon tarki in ba samu mai canja ba, duk sun mutu gaba ɗaya. Ga yanan gizo gizo ya cika masallaci, ga ba tabarma, ga ba shimfiɗa. Sai ya zanto abin da ka gina dan shi ayi ibada, yanzu babu yanayi da zai baiwa masu ibada dama su shiga masallacin su yi ibada cikin kwanciyar rai da walwala. Kaga ba za ka amfana da ladan ba. Amma dukkan wanda ya gina masallaci sai ya zo kuma yana da rumfa a kasuwa kamar guda huɗu ko biyar, waɗansu kantuna, sai ya ware ya ce kantunan nan gaba ɗaya na sanya su wakafi tare da masallaci na. Ma'ana a sanya yan haya, duk kuɗin hayar da za a samu a shekara a shigar da su wajen gudanar da masallaci ko wajen gudanar da makaranta. Wannan har shekara 100 masallaci ba zai talauci ba. Amma nawa ne masu masallatan da idan suna da rai masallaci na nan da rai, idan kuma sun mutu masallaci kuma ya shiga cikin maraici. Nawa ne masu makarantun da idan suna da rai makaranta na da rai, idan sun mutu kuma makaranta ta shiga maraici. Da haka kaga ya kamata kenan idan mutum ya gina masallaci sai masa wannan gata. Ko ka ware rumfuna a kasuwa, ka ce duk abin da aka samu na rumfunan nan na haya yana a sa aljihun masallaci ko makarantar ka, ko ka ware gidajen haya. Kai idan mutum na da kishi ma, rumfar ma inda ya kamata ya yi ta inda ya san za ta yi tsada, in gidan ne ma inda ya san gidan zai tsada. Yanzu da a ce ka gina makaranta mai ajujuwa 7, za a tarbiyyantar da yara addinin musulunci, a karantar da maza, a karantar da mata, amma ga malamai kuma adadi kaza wanda alal akalli albashinsu a wata zai kai 20,000 ko 25,000 ko 30,000. Idan ka ce iyayen yara za su biya kuɗin makaranta, su mutanen mu ba su saba wai in sun kai yaron su makarantar addini su biya masa, amma in boko ne za su iya biya, amma addini sai dai kai dan Allah. Ce a akar makalla wai ba ne dan Allah karatu ne haka wata ce sai an bayar da kuɗin makaranta. Amma idan boko ne duk tsada ba wanda zai tambaya, zai je biya ne da kansa, akwai da ABCD. Amma arba'un hadith sai dai a yi masa sadaka. Riyadus Salihin a wurinsa baya da kimar da zai biya, sai dai a yi masa sadaka in ana yi, in ba a yi kuma a bari a koro yaron ya dawo gida ya zo ya wasan kasa. To wannan rashin sanin ciwon kai kenan. To wannan ba za a daurewa mutanen mu gindi su ci gaba da irin wannan fahimtar ba, dole a wayar musu da kai.
Amma abin da muke faɗa na wakafi, shi mai makarantar tunda yana neman lada sai biyo wata hanya da ladan zai ci gaba da ɗorewa. Wannan bai hana mutane su biya school fees ba, amma dai makarantar za ta samu ɗaurin. Idan ka gina makaranta mai ajuzuwa 8 zuwa 7 ko 10 a Bauchi, ka tsara ta akan titi wuri da ya dace jama'a za su amfana da ita. To a ce kana da gidaje kaman guda 7, musamman a Abuja kawai kana da gidaje guda 3 ana haya, kowane gida kila ana baka 200,000 ko 300,000, wani gidan ma miliyan 1 a shekara. Sai ka ɗauki wannan gidan naka na Abuja wanda ya fi tsadar, ka ce gaba ɗaya abin da gidan nan zai kawo wani haya ka sa shi wakafi ga makaranta. Dan Allah makaranta za ta gurgunce? Ba za ta taɓa gurguncewa ba. Za a yi karatu na fi sabilillahi, saboda ba malaman fi sabilillahi aka samu ba. Ka san malamin fi sabilillahi wanda zai zo yau gobe yake zuwa, kuma baka yi saka ce me yasa baka zo waje akram kallahu fi sabilillahi ne, sai ka ce mun dan me yasa ban zo waje. Amma idan ka sa masa salary kana biyan sa mai kauri sama da yadda ake biyan sa a gwamnati, idan yayi lattin minti 20 kana da dama ka tambaye shi, idan zai fashi sai ya nemi izinin ka. Amma malamin fi sabilillahi idan zai latti ma kai saka masa magana fi sabilillahi yake. Ko malamin fi sabilillahi sai wanda ya zo maka ba sai wanda ka zaba ba, ko ba haka ba ne ba? Sai wanda ya rasa komai ba abin da zai sai zo yi na ba idan ya rasa komai a cikin lokacinsa, dukkan lokuta sun zama ya gama cike su, ga wani ranar lokaci shine sai baka shi. Kuma ko yana da qualification ko ba da qualification ne ya zo, in ma bai karantar ba ya gadin yara. Yana alwujudu samuwa wajibi ce ga Allah, wal kidamu rashin farko wajibi ce ga Allah. Ya za a fahimci addini haka? Wallahi ba za mu taɓa fahimtar addini ba. Shi bai san abin da ya ce ba, yaran ba su san abin da aka ce ba, ya maimaita abin da suka maimaita ne kawai. Abin da yake maimaita shi suke maimaita shi. Idan ka sa ka tambaye shi dalla dalla me ake nufi da wal kidamu, ba zai iya bayani ba, filla filla ba zai iya ba. Amma haka yaji haka yi bayar, su ma haka suka ji haka za su bayar. Ya za a fahimci addini haka? Wargi muke wallahi. Dan haka kun ga idan muna da wakafi shine masallatan mu za su huta da bara, makarantun mu su huta da bara, dukkan ayyukan addini ba sai an yi bara ba in mun raya wakafi. Saboda yau da gobe sai Allah. Ka ce kullum zaka daga hula a masallaci, jama'a a taimaka, jama'a a taimaka, wallahi ko da kwandala ake tambayar kowa so ɗaya a wata sai ya ta dame shi. Saboda yau da gobe ta ce kai mun neman taimakon nan ba ya fara gundura mu. Dan abin ko bai taka kara ya karya ba, kila sai ya sai goro guda ɗaya da rufin abin da zai bayar su uku, kaga goron nan ba abin da zai amfana da shi, amma dai an tambaye shi abin ya dame shi. To amma idan aka ce akwai wakafi an riga an huta. Yanzu ma ga masallaci ba, alhamdulillah ana ƙoƙarin budewa ko masallacin juma'a nan gurin na gwallaga da zai taso ya dawo nan gurin, kaga akwai wuri mai yalwa kuma akan titin da ya dace. To irin wannan yanzu yana daga cikin abin da masu dukiya ya kamata su yi, wanda suke so wa kansu lahira, suke fatan aljanna, su zo a nuna musu wani wuri da yake dab da titi, a ware a waɗansu shaguna 10 zuwa 15, su gina shagunan su ce sun bayar sadaka fi sabilillahi ga shi masallacin. Idan aka ce an sa mutane haya, alal akalli kila kaga an samu kuɗi 200,000 ko nawa makamancin haka idan wuraren na da yawa. Da aka yi shaguna da yawa kuɗin za su yi yawa. Ce duk wannan kuɗin sun shiga aljihun masallaci. In ƙwallon tarki ya mutu ba sai an tambaye mutane ba, in abin nan speaker ta lalace an fulfaya menene ba sai an zagaya yan agaji sun zagaya da huluna ba, komai za a yi. Baya da haka ma sai ga an ware kila idan an samu lalar kuɗi don ayyuka na da'awa. Amma kafin mu wayar da mutanen mu haka sai mun yi aiki da shi. Kar mu dogara ga dukkan wani ya ce ai ba komai ni a zo wurina duk wata zan bayar da kaza. Zai bayar a wata na ɗaya, a wata na uku idan ya mutu kuma sai mu yaya. Ko kaddara yana nan dare a wata na ɗaya, na biyu, na uku kuma ya samu tangarɗar kuɗi, kuɗin sa suka makale a Abuja ba biya shi kankari ba, dan Allah ya zame da shi. Ko ya bayar a na na uku, na huɗu, na biyar, sai dan ya zo ya masa kururuwar dukiyarsa za ta kare. A shaytanu ya'idukum al-faqra. Shikenan sai mutum ya taimaka alƙawari yana saba, a zo lokaci kaza sai baka lokacin da ya san lalle ba za ka taɓa samun sa ba. Kuma shi ya je gidanka a daidai lokacin da ya san ba zai same ka ba, ya bar note ya tafi. Akwai wanda suka iya irin wannan makircin. Wallahi ya san lalle baka nan sai ya je wurin. Sai ai na je neman shi ba same shi, shi ko ba za ka taɓa samun sa ba, ko sai in zilliya kai da shi. Sai aikin musulunci ya kare dan kana jiran sai wani ya bayar da sarka daga aljihunsa ko bai niyyar bayarwa ba. Saboda haka ya zama wajibi mu raya auka dan su za su kawo mana ci gaba. Raya wakafi ko malamai a kwadaitar da mutane game da wannan wakafi. Masallaci ɗin nan a bashi gida ne, a bashi rumfuna ne a kasuwa, a gina masa shaguna ne a inda ya dace, a wani floti ma za a samu a je daidai wani wuri a yi wata yar karamar kasuwa, a zo a yi wani gini mai ban ƙaye wanda wani kamfani zai ɗauka haya, wanda ba wasa wajen bayar da kuɗi a ce shine za a rinka gudanar da masallaci da shi ko makaranta. Wallahi wannan da shi ne za mu samu ilimi mai inganci kuma ya kasance mun samu tarbiyya mai kyau. Amma matuƙar dai ba za mu gudanar da makarantun mu ko masallatan mu ba sai da kuɗin sadaka, allazi wahidin, abin da mutum ya jefa a hular dan agaji, da shi za mu gudanar da masallaci ko makaranta, to muna da sauran aiki a gaban mu. Allah gane da mu. Babul hibati wal umra war.